Turƙashi, wani zaɓaɓɓen kamsila a jihar Gombe ya sha mari da duka a hannun Chief of Staff na jihar. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine za ku ji cewa wani ɓullar wani faifan bidiyo da aka hango na zaɓaɓɓen kamsilan jihar Gombe, inda aka hango shi ya sha mari a hannun Chief of Staff na jihar. Bayan da dai a hakan ne mutane daban-daban fa suka fito na masana'antar TikTok, inda suke ta alawade da wannan abu da Chief of Staff ɗin yayi. Inda dai suke magana akan cewar fa ya kamata gwamnan jihar Gombe, wato Malam Inuwa Yahaya, ya tashi tsaye domin a ƙwatarwa wannan kamsila haƙƙinsa, domin kuwa fa abin nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda dai muka hango wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Momi Indiana, inda ta fito a fusace, inda take magana akan cewar gaskiya fa wannan abu da aka yi bai zama daidai ba, haka zalika kuma dole sai an je human right an kwato masa haƙƙinsa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Jama'a, ina roƙon ku don girman Allah ku yi min sharing video nan. Ina so ya je har fadar gwamnan jihar Gombe, ya je wajen chief of staff na jihar Gombe, ya je wajen Barrister Sani, local government chairman na Gombe local government. Na fito zan yi video a kan cin zarafin da na ga Danko, driver chief of staff kuma SSA to the state government, ya yi wa Abdurrahman kansila na Shamaki, ward ɗin mai martaba Sarkin Gombe. Bidiyon nan zan so ya je gaban mai martaba Sarkin Gombe. A matsayina na human rights activist, ba za mu ga abu haka yana faruwa mu ja baki mu yi shiru, mu rufe idon mu yi kamar ba mu gani ba. Cin zarafin dan adam ba ma ɗaukan shi ko da a cikin cokali ne, bele irin wannan da muka gani, ba zai taɓa yiwa ba. Kuma to my surprise, har lokacin da nake yin wannan video da daddare yau ɗin nan, daren Juma'a, gashi na da daddaren Juma'a yau, Friday da daddare, ban ji wani mataki da gwamnatin jihar Gombe ta ɗauka akan wannan abu ba. Ina so jama'a su sani, elected councillor ne Abdurrahman dan Shamaki, ward ɗin sarki. Elected councillor ne, talakawa suna son sa ne suka zaɓe shi. Kuma beef da yake da shi tsakaninsa ne da chief of staff. Chief of staff ɗin ba mahaukaci ba ne bare a ce wani ya masa faɗa, kuma ba kurma ba ne bare a ce bai ji ba ana ɗauka masa mataki. Ya da akwai, muna da doka a Najeriya, kuma ba wadda doka ta fi ƙarfin ta hukunta shi, ko shi ɗan gidan uban wane ne. Sannan kuma yana nan aka zo aka ci zarafin drivansa ne ya yi ma elected councillor wannan duka da kuka ga yana duka, ya fasa masa baki, ya gwara shi, ya mammare shi, sai ka ce kai ka haife shi. Danko driver kuma SSA to the governor. Can you imagine what kind of people ne muke ake sawa a gwamnati? Wai su wannan, wai har za a ji a gan shi a wani wuri ana ranka da menene? Akwai ways of doing things. Sannan wannan councillor is still living in a psychological trauma. To my surprise, shine Barrister Sani, shine local government chairman na Gombe local government. A kansilan ka ne aka ci zarafinsa, aka wulaƙanta shi to this extent. Sannan ku kansilolin cikin Gombe State, ban san na Gombe local government, ban san me kuke jira har yanzu da ba a ɗauki mataki akan ɗan uwanku kansila da aka ci zarafinsa ba. Kun bar chairman naku har yanzu yana zaune. Mu ma da muke waje muna kallo, idonmu, our eyes is on Gombe State government. Muna jira kuma mu ga matakin da za a ɗauka don wannan Danko driver chief of staff. Baka da right whatsoever, whatsoever ka kama bawan Allah na kana dukan shi kamar kai ka halice shi. Kai kuma Doma, ba babban munafuki a duniya irin ka. Wutanka daban in baka tuba ba, wallahi tallahi. Shi yasa Allah ya saukar da iza ja'akal munafiqina wal munafiqati, sabida munafukai maza da mata. Kai babban munafuki ne, Doma. Na ga bidiyon ka da shi Abdurrahman Kansila yana maka addu'a a ɗakin Ka'aba a cewa abokinka ne. Sannan baka same shi a waya ba fa, ka bi wayan matarsa saboda aminantaka, ya barka kana waya da matarsa. Ka kira ta wayan matarsa, matarsa ta bashi waya, ka ɗauko zancen na a sai kana record. You set him up don ka yi abin da kake so. To ka yi, in ya faɗa ma ku bari hukunci ta yi. Ai na ji baban ya yi magana, shi Barrister Sani ya yi magana da baban shi, kuma ya ce zai ɗauko DSS. That is why the security are there, that is why the court are there. But nobody is above the law. Ko waye ne shi.
Wallahi doka ba ta fi karfin ta hukunta kuɗin gidan uban wane ne ba. Da za ka zo ka kama bawan Allah ka faffasa masa baki, ka yi menene da sauransa, waye zai bashi kwangilar miliyan 30 wai don ya daba wa chief of staff wuka? It doesn't make sense. Akwai magana da idan ka ji is adding up, wani kuma is not even adding up, amma ka ɗauka kana wannan magana, waye zai wannan abu? Bayan they have their ways of doing things, suna da 1111 ways na yin. Wanda yake so ya bashi miliyan 30 ɗin bai san yaran da za ba su yi aikin ba sai kansila. Does it make sense? Idan mafaɗi wawa, ai maji ba wawa ba ne. Sannan kuma muna da doka. Kai ne hukuma? Don ko kai ne hukuma, driver chief of staff kuma SSA to the governor, kai ne hukuma da za ka ɗauki doka a hannunka? To wallahi idon muna kan jihar Gombe. Duk ɗan human rights muna jira mu ga hukuncin da za ku ɗauka akan wannan bawan Allah. Idan bai masa daidai ba, shi da chief of staff suna nan. Sannan bayan Allah, ina so ku sani, shi Abdurrahman councilor is an elected councilor. Talakawa ne suna son shi kuma suka zaɓe shi. Sannan kuma chief of staff appointment ne. Yau gwamnan Gombe ya ga dama zai terminate appointment nan, kuma a yi terminating ma in ga me za ka yi. A yi terminating appointment in ga me za ka yi. Za ka kashe bawan Allah akan wani don a yaba maka ko me? Siyasar Najeriya sai da duka, sai da wulakanci, sai da tozarci. In dai haka siyasa take, Allah wadaran naka ya lalace. Dan uwanka, abokinka, amininka, ina ji a waya yana faɗa maka kai amini na ne, ya yarda da kai, ya buɗe maka cikinka, a sai zaka daba mai wuka? To ko da yayi, mu ba ma goyon bayan abun da yayi. Allegedly, ba ma goyon bayan abun da yayi, amma doka ita tana nan, hukuma suna nan, su za su tabbatar da wannan. Kuma chief of staff din ya san hanyar da zai bi. Kai Barista Sani, chairman na local government, with all due respect nake magana nan duka, ya ka ce zaka kira DSS masa, ya kamata kana da hanyar da zaka bi. Sannan ku kansiloli da kuke zaune an ci zarafin dan uwanku, gobe zai zama na kan daya. Me kuke jira har yanzu ba ku tsige wanda ya kawo muku problem din ba? In ba za a ɗauki matakin da ya dace ba, mun san misunderstanding tsakanin local government da state government, amma gwamnan jihar Gombe, dalilin da ya sana ce a sharing video na zuwa wajen gwamnan jihar Gombe, ina so ka sani kansila na is an elected councilor. Kai ma zaben ka aka yi. Wallahi wannan abu kuna ganin shi kamar wasa, zai affecting in siyasan Gombe State. Kar ku ɗauke shi da wasa. Ba karamin wasa, ba karamin abu bane wannan bawan Allah yayi. Sannan ku bar mutum yana zaune a cikin psychological trauma. Up to this moment nothing has been done about it, and you expect us to keep quiet and watch people doing? Wai doka kan baya aiki akan normal normal mutane, sai akan talakawa ne? In kai babba ne, doka kan ya kafi karfin doka ya hukunta ka? To wallahi idonmu akan ku, we are watching. Kuma wallahi we will not take this lightly, don issue nan ba zai taba tafiya haka kawai ba. Ya za a yi ward ɗin mai martaba Sarkin Gombe, ward ɗinsa, kansilansa aka wulakanta haka? In suna da beef nasu, let them go and sort it. That is why we have the court. Amma ka zo ka kama mutum akan hanya, kai dan banza ɗayan mawa yana recording, kana recording, kana cewa mai cewa zai daki chief of staff. Why chief of staff? Who is he? Ba zai mutu ba ne? In ya faɗa maku ne za ku yi masa faɗa? Ba shi ne zai je ya yi hukuncin, ya ɗauki dokan a kotu a hukunta kansilan ba. Akwai hanyar yin abu. Ba za ku zo kama mutum kawai ku ta duka haka kawai ba gaira ba dalili. After all, elected councillor for that matter. Our eyes, we are still waiting.
Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga da yadda Momi Indiana ta fito a fusace, inda take ta alawadai da Chief of Staff na jihar Gombe, inda ya kwakwaɗa wani zababben kamsila na jihar mari har ta kai ta kawo inda yake yaga masa rigarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.